To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Télé Sahel. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Juma'a 28 ga watan Shawwal, hijira fayan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1447, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan Afrilu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar yau ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci buɗe wani zaman taro da ya gudana a nan zauren Palais des Congrès da ke nan tsakiyar babban birnin Yamai. Zaman taron da ya tattara dukkanin masu ruwa da tsaki kan sha'anin ilimi na gida da ma na waje domin tattaunawa da yin nazari kan bunƙasar sha'anin ilimi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan na daga cikin tsarin magabata na wannan ƙasa domin inganta sha'anin ilimi da yaƙi da jahilci. A jawabin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine gaban al'umma, ya yi tuni ne kan ƙoƙarin da gwamnati take yi dare da rana wajen wayar da kan al'umma, musamman kan abin da ya shahi ilimi, na saka dukkan abubuwan da suka dace a cikin makarantun boko a faɗin wannan ƙasa domin ganin cewa an tafiyar da sha'anin ilimi ba tare da kowace irin matsala ba. Yana fata ta hanyar abokanin hulɗa za su yi duk abin da ya kamata domin inganta sha'anin ilimi a wannan ƙasa ta ta Nijar. Har yanzu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar ina ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi wa'yansu gananaki guda biyu. Ganawa ta farko da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da wato shugaban CRS, cewa da Catholic Relief Service, wato Jid Mai Bland, wanda ya zo a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar domin ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da wannan ma'aikata ta CRS. Yayin hirarsa da manema labarai, Mr. Jid ya bayyana cewa ya zo ne da ya ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine bahasi kan wato ayyukan su na shekarar 2025, musamman ma kasa cika alkawalin da suka ɗauka, wannan kuma bisa kan matsin tattalin arziki. Amma ya bayyana cewa a halin yanzu sun tattauna muhimman batutuwan da suka shahi ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da wannan ma'aikata ne da za a inganta harkoki, musamman ma kan sha'anin kiwon lafiya, tsaro, agajin gaggawa da abin da ya shahi wato taimako zuwa ga al'umma. Ya bayyana cewa ba shakka kuma a ganawarsu da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ziyarar ta haifar da mai ido kuma sun samu kataccen tarbo daga wato ofishin Prime Minister. Ganawa ta biyu da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yayi ta ne da tawagar wato ƙungiyar tan da ke sa ido ka abin da ya shahi kamfanonin inshora ko kuma assurance na yankin ƙasashen Afirka, wato SIMA. Biyo bayan wani zaman taro da suka gudanar da shi a nan babban birnin Yamai. Akan haka ne shugabannin wannan ƙungiya ta SIMA, musamman ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammadu, suka je domin wa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cikakken bayani kan yadda suka gudanar da aikin su da ma irin alakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da wannan ma'aikata ta SIMA. Su ma sun bayyana jin daɗin su da gamsuwar su kan yadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe su hannu biyu a fadarsa a wannan rana ta Juma'a. Idan mun je a jihar Diffa, inda dangance da rangadin da ta kai shi a jihar Diffa, ministan ke kula da sha'anin noma da kiwo na wannan kasa ta mu ta Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ya jagoranci karɓar wani kundi wato na bayyana cewa an kammala gudanar da aikin na gyaran tafkin na CDA da ke cikin yankin Difa, tare da mika shi zuwa ga shugabar gidauniyar FSSP, Hajja Rakiya Musa. Abokan aikin mu na jihar Diffa, Abdulrahman Majiri da Abdulrahman Bukari, na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan ziyarar da ministan da ke kula da harkokin noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, ya kai a gandarin CDA tare da rakiyar gwamnan jihar Diffa, General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da kuma Madam Buraraki Jarmakwai, shugabar kwamitin asusun ceton ƙasa, shine da na ba da a hukumance takardun kawo ƙarshen wannan babban aiki da aka gudanar a wannan gandari na CDA. Wannan kuma a cikin tsari na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General d'Armée Abdurrahman Tchiani, da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation, na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu. Albarkacin wannan biki da gwamnan jihar Diffa, General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi tuni kan irin ayyukan da aka samu aka gudanar akan wannan gandari na CDA.
Sun sake aiki kwata-kwata na station de pompage, an sake gina ta gaba ɗayanta, aka sa famfo guda huɗu, ga sanan suna aiki. Na biyu, don garama wannan da kilo 1 ne ko za a sake, a'a, da aka zo sai aka gani kilo 1 bai isa ba. In an yi kilo 1 akwai hatsari, ruwa yana iya gewayewa ko ya bullo ta baya ya yi ambaliya. To sai aka yi kilo 2. Gada da take kai ruwa dukansu aka sake.
Hanya hanya wanda ya kamata a bi ko da charrette ko da mota cikin gandari, su ma sun lalace, har mutane sun cinye su ma sun ƙara gonakansu a kai. Duka aka gyara su, yanzu komi ya tafi daidai. Famfo wannan su ma guda taran nan da ba su yi aka gyara su, aka ƙara ƙirƙiro wasu guda tara. Yanzu muna da famfo 20 cif wanda ko ruwan Komadugu ya janye, to insha Allahu ba za mu samu ƙaramcin ruwa ba. Wannan famfo za mu tada kawai a ci gaba da ba gonakai ruwa.
Su dai waɗannan ayyuka da aka gudanar a wannan gandari na CDA tsari ne dai da aka tabbatar tare da kuɗaɗen 'yan Nijar da suka ba da zuwa ga asusun ceton ƙasa.
Yau sai ma Allah godiya da muka zo muka anshi aikin nan na CBLT da aka yi CDA. Contrat ce, hulɗa ce tsakanin ministère na gidan gona da kiyo da ƙungiya ma'aikatar tamu da ake ce ma Fonds de Solidarité. 'Yan ƙasar Nijar yau sai su buga gaba da kansu su ce alhamdulillah, yau ne za su ce sun zama cin gashin kai da kai. Yanda suka ci gaba da zuba wannan kuɗin, Allah ya ba su iko ci gaba da yin shi. Waɗanda suke so su ga bayanmu, to sai dai su ga bayanmu muna sallah, ba dai su ga bayanmu na cuta ba, sai dai mu mu ga bayansu. Muna fata da wannan cin gashin kai da muke yi na zuba kuɗi, zuba zuba nan da muke yi na kishin ƙasarmu don incin ƙasarmu, ya zamanto mun ci gaba da yin shi, har ma mu riƙa ɗauka abincin ma muna ba wasu, muna saida musu, har ya kai su za su zauwa suna tara hannu gare mu, ba dai mu mu tara musu hannu ba.
Abun fata dai a halin yanzu shine dai na ganin da manoman wannan gandari na CDA sun dukufa sosai da sosai cikin tafiyar da aiki tare da kawo kulawa ta musamman zuwa ga irin kayayyakin aikin da suka tanada.
Daga nasu waje, al'umma na yankin Matankari da ke cikin jihar Dosso, musamman ma a cikin gundumar Dogon Dutse, sun gudanar da wani babban taro na jerin gwano game da taron gangami domin nuna goyon bayan su kan manufofi na gwamnatin CNSP. Abokan aikinmu na jihar Dosso, Omar Bube da Harisu Garba, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Al'umma garin Matankari, maza da mata da magabata na fannin bariki da na gargajiya, ba yau da sahe suka yi jerin gwano inda suka tahi ma'aikata ta Matankari, inda can aka yi wani babban taro. Dan nan taron da sun kawo goyon bayansu wato zuwa ga magabata ga ƙasar mu ta Nijar, musamman a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Gendarme Abdulrahman Tchiani, game da ɗimbin ƙoƙari wanda suke nan suna yi. To ta wannan fannin kuma an sami jawabai daban-daban. Da farko dai magajin gari na nan Matankari, Kako Ibrahim, ya isar da safifiyar godiya ne da nuna jin daɗin shi matuƙa dangance da yadda al'umma suka amsa kira. Sannan kuma sai ma'aikata da masarauta ta garin Matankari da wato lalle bunu na Matankari, shi ma ya yi magana inda isar da safifiyar godiya shi ne zuwa ga duka illahirin wanda suka amsa kira game da wannan jerin gwano da aka yi. Sa'annan a yayin da yake nashi jawabi, sarkin kanton na Arewa, Alhaji Ahmadu Sabu, shi ma ya da baki ga yadda ya ce, sai mu saurare shi.
Ina kira ga dukkan mutanen Matankari, duk wanda ya yi wata ibada, ai muna addu'a na cewa Allah mai kowa mai komi ya kawo muna kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ai muna addu'a wannan jami'an tsaro masu tsaron mu ba dare ba rana, Allah ya aza su bisa azzalumai. A ƙarshe kowa ya sani, kowa ya jiya, in kuma mutum bai jiya ba ya jiya, gwamnati ya yi magana. Don haka ni ja hankalin ku, wallahi duk wata mai lalata, duk wani mai lalata ya hwasa ya bari. Shugaban ƙasa ya ce ya sa Kur'ani, Allah yana ganin wannan mutum, kuma ba zai samu sakamako na ƙwarai ba tun da nan duniya har lahira. Allah ya sauƙaƙe. Amin. Allah ya kiyaye.
To a gurguje, shi sarkin kanton na Arewa, Alhaji Ahmadu Sabo, ya ba da takarda ta yaban aiki zuwa ga magajin gari na Matankari, Kako Ibrahim, game da ɗimbin ƙoƙari wanda ke na yana yi. Sai kuma daga nashi gefe, shi administrateur délégué na Matankari, shi ma ya ba da takardu na yaban aiki zuwa ga commissaire de police na Matankari, da wato officier de police wanda kenan Abdulaziz, game da ɗimbin ƙoƙari wanda suke nan suna yi. Sai kuma a gurguje, al'umma maza da mata sun tattara kuɗi nan bai ɗai, suka ce a sa ga sandurki na ƙasa zuwa ga Fonds de Solidarité FSP kenan, domin taimaka ma ƙasar mu ta Nijar game da faɗi tashi da ake yi na tada kuma tattalin arziki a nan cikin ƙasar mu ta Nijar.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda aka kawo ƙarshen sauka Alkur'ani mai girma 1000 da aka yi, wannan kuma domin kai kokan al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Mai martaba Sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umar ne jagoranci sauke Alkur'ani 1000 a ranar nan, a wato wannan rana ta Juma'a. Abokan aikinmu na jihar Damagaram, Maryama Nuhu da Abdulrahman Ma'azu, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Domin ci gaba da kawo tashi gudunmuwa don ganin ƙasa ta samu ci gaba, kwanciyar hankali, tsaro ya inganta da sabon arziki. Mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Umar Sanda ya shirya zama na kawo ƙarshen sabka ta Alkur'ani mai girma 1000 wanda ke gudana a masallaci na ƙofar fada a kowace ranar Juma'a. Inda a yau 17 ga wannan wata na Avril aka kawo ƙarshen wa'adin wannan zama. Ga abin da mai martaba Sultan na Damagaram ya bayyana albarkacin wannan haɗuwa.
Jama'a, muna yi muku godiya, matuƙar godiya, irin ƙoƙarin da ake na kullum. Addu'a a nan babu fashi, kullum ana yin ta. Kuma yau gashi Allah ya sa a cikin sati an yi sabka 1000 na Ƙur'ani. Yanzu cikon sabka 20 ne aka yi a nan na cikon 1000 shine muka yi, kuma za a samu a yi fatiya. Wannan akan niyyar Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya kiyaye shugabanni, ya ba mu zaman lafiya da alheri, ya kawo mu sabon arziki da wadata. Ba ƙariya muka yi bacci, muke gaba kullum da yi kamar yadda aka saba nan Damagaram. Tsari gare mu, tsarinmu addu'ar da ake yi ba a yankewa, kullum yin ta aiki. Kuma Allah ya saka muku da alheri. A ci gaba da ƙoƙarin da ake. Insha Allahu muna da rinjaye, muna da nasara. Allah ya kama mu.
Daga nashi waje, magatakarda na jiha ta Damagaram Buren Musi Muhammadu ya mika godiya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani game da jan ƙoƙari da suke yi. Bayan magatakarda na jiha, an samu kasancewar wakiltaccen hukuma na da'ira ta Damagaram Alhaji Isuf Mamman da sauran magabata da kuma malamai, wanda a ƙarshe babban limami Mamman Sani Mustapha ya yi addu'a ga ƙasa don Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lahiya, kwanciyar hankali tare da sabon arziki a cikin ƙasar mu Nijar, har ma da ƙasashen AES baki ɗaya.
To ko dai shi ma daga nashi waje, mashawarcin na musamman na fadar shugaban kasa Alhaji Sule Dan Feti, kan ƙoƙarin da yake yi na gudanar da ayyukan sana alkhairi a cikin wannan kasa da zumuwar kama ma gwamnatin CNSP. Ko bayan jihar Damagaram, a nan babban birnin Yamai, Alhaji Sule a hali yanzu yana ci gaba da gudanar da tarurruka iri daban-daban na kawo wayewa kan manufofi na gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. A ranar wa'innan Juma'a ne ya jagoranci gudanar da sallah tare da kunuti a nan wato shiya ta biyu, cewa da Commune 2 ta nan babban birnin Yamai, kalkashin jagorancin administrateur délégué na Commune 2 Umaru Ide Isaka. Akan haka ne abokan aikin mu suka halarci wannan karatu na Alkur'ani mai girma gami da sallah da Dan Feti ya shirya, kuma Dan Feti ya yi karin bayani gaban manema labarai.
Kowa ya sani, dukkanin 'yan ƙasar Nijar kuna kallo, iyayenmu, kakanninmu, malaman tare da sarakuna, tare da dukkanin magajin nan gari da magabatanmu, ba a zamna ba bisa kan wannan addu'a ake. To kenan mu gane, mu ƙara sani a kanmu, zaman da muke zama ne muke na Allah, zama ne muke na Alkur'ani mai tsarki. Kenan wannan addu'o'in da muka riƙe, muka yarda da Allah shine Allah Subhanahu wata'ala, shine yake da rayuwar kowa a hannun shi. Mu al'ummar ƙasar Nijar, da Allah ne muka dawama, muka yarda da shi, ba mu ɗora ma kowa neman komai gare shi ba. Mu Allah ne muke son ya kare mu, ya kare ƙasarmu, ya kare shugabanninmu. Wa'annan shugabanninmu da suke fama domin ƙasar Nijar ta zama lahiya, muna fatan Allah ya kare su. Allah ka taimaka musu, Allah ka sa musu albarka cikin rayuwarsu, ka sa musu albarka cikin rayuwar iyalansu.
A shiya ta uku ta nan babban birnin Yamai, wato Commune 3, an shirya gudanar da sallah tare da kunuti, wannan kuma domin kai kokan al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Ya samu halartar magabata na bariki da na gargajiya da ma mambobin CNSP. Abokan aikin mu sun jo mana karin bayani ta bakin administrateur délégué na Commune 3, cewa da Sule Bukar, ga abin da yake cewa.
26 juillet, shugabanninmu da shugabanni da kanmu suke kira mutane da su kama gaskiya. Meye gaskiya? Addu'a da roƙon Allah da salloli. Kan tun lokacin da muka ƙara ƙarfafa ayyuka da ibadodin da muke dama. Kwanan can kuna tune da ya an ailan samankin babban masallaci na Juma'a. Sannan muka ɗan zaga cikin gari, mun yi Niamey 1, mun yi Niamey 2, mun yi har bayan ruwa. Yanzu ga muna Allah kamu Niamey 3, inda muka sake, inda muka saba yin ko'ina. Sallah da karatu da bar addu'o'i da sallah da alkunut. Mun ƙare kuma kai addu'a. Kuma in addu'a kuma déjà an ba da umarni a ɗaga mutane jama'a gaba ɗaya Qur'ani a nuna ma 'yan ƙasa, tunda musulmai ne ko babban littafin mu shine Qur'ani ko. Bayan ka bi Allah, ka imani da Allah, Qur'ani ka zo duka aiki da shi. Yana ɗaga a ce duk maƙiyin, duk wanda cuci ƙasa da mai niyya da wanda ke cikin ƙasa da ke waje, Ubangiji Allah sa tsakanin shiga tsakanin da shi. Na gaba yi tausayi kuma na ƙasa, kuma na ƙasa kuma shi kuma ya san ya ba na gaba hakkin shi.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda kwamitin na matasa da ke sa ido wajen ganin cewa al'ummar jihar Damagaram sun kwana lahiya kuma sun tashi lahiya domin daƙile matasan da ke gudanar da aiki asha a cikin jihar ta Damagaram. Kwamitin da ke da suna da Comité de Veille na CSGZ sun gudanar da karatu na Alkur'ani mai girma game da saukarsa. Wannan kuma domin kai kukan al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah maɗaukacin sarki. Hajiya Ya Atu Mamadu da Lawali Usaini na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan kwamiti da ake ce ma CSGZ na masu aikin sa kai wajen tsaron unguwa da ke da'ira ta biyu unguwar Karakara, bayan wayar da kan matasa, yaƙi da shaye-shaye, sace-sace, faɗa da makamai na matasa. A yau wannan kwamiti ya yi haɗuwa ta yin zaman yi ma ƙasa addu'a don neman zaman lahiya, kwanciyar hankali, musamman ma kawo tasu gudunmuwa a fafutukar da magabata ke yi na yin sallah da addu'o'i a koda yaushe na fatan ƙasa ta kwana lahiya ta kuma tashi lahiya, da kuma neman Allah Subhanahu wata'ala ya kare magabatan ƙasarmu gabaki ɗaya da kuma jami'an tsaro. Mamman Bashir Kankura shine shugaban na kwamitin na sa kai, yana mai cewa.
Aiki na comité de vigilance, muna yin sabka duk sati 3 ne muke haɗuwa. Irin wannan sabkal ana yin ta haka saboda ƙasanmu da unguwanmu da garinmu. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya zamanar da mu lahiya. Wa'annan abubuwa da muke jin labarin su a ƙasashen waje wa'inda suka fara zuwa ƙasar mu, Ubangiji Allah ka sani, ka yi mana maganin su. Allah ka kare ƙasar mu, ka zamanar da ƙasar mu lahiya. Shugabannin mu, Allah Ubangiji ka ɗaukaka su, ka ba su lahiya da ƙarfin imani.
Liman Malam Lawali shine babban limami na unguwar Karakara, bugu da ƙari liman a cikin kwamitin na sa kai, ya yi mana jawabi kamar haka.
Abin da ya sa wannan kwamiti aka zo aka kirkira shi dai, an ba ku labari komai da komai wajen kirkira shi. To ba wannan kaɗai yake yin aiki ba, ba ya kama duka, yana sa ido akan abin da zai shigo da wanda zai fita. To bayan shi sai muka ga cewar to mu shirya waɗansu al'amura na addu'o'i wanda za a riƙa yi. Matasan in mun hana su da ƙarfi kuma mu dinga musu addu'a Allah shirye da su, ya ba su abubuwan da za su yi. Ba mu tsaya haka ba, haka muke so mu ga matasan Damagaram ko kuma matasan Nijar sun kasance suna tsaye akan wannan aiki. To muna kiran mutane da Allah a tsaya akan wannan addu'a din. Allah shirye da mu, shirye da matasan mu. Dan mu musulmi ba mu da wani abu, muna da abin da ya hi nukiliya, shine addu'a. To aniyar da muke da ita ta ci gaba da wannan aiki shine ƙarin wayar da kan mutane. Shine ai ka san bayan wannan hallo muna yawo unguwanni, muna wa'azuzzuka, muna kiran mutane domin su zo su ƙara kama mu ci gaba da wannan al'amari, ba za mu hasa ba. Kuma wannan abun wanda kuka gani ne, mu da nan wajen shekara kusan 10 ma da ta wuce, wannan addu'o'i mu taro a nan masallatai mu yi ta sabkokin Qur'ani, aikin mu ne a cikin wannan unguwar. To gashi ku sai mu ga sakamako har Allah ya bullo mana da waɗansu abubuwa. Kaga wannan sakamakon addu'a ne baki ɗaya.
Mu tunatar da ku cewa wannan kwamiti na CSGZ da ke nan Karakara yana kawo tashi gudunmuwa a fannoni daban-daban na ganin al'umma sun zama nagari, abin alfahari, musamman ma matasa, wajen tsaron ƙasa da kuma kare lahiyar al'umma a koda yaushe. Na fatan kuma zai zamanto abin koyi, abin alfahari da sauran unguwanni da kuma ƙasa gabaki ɗaya.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Juma'a, sai kuma gobe Asabar da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da sabbin labarai. Amma a hali yanzu a madadin Abdu Saini da ke ganga da gamshi ne ya sada ni da ku, Nafisa Hamma Ahmadu ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.